Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. To kamar inda aka sani, ‘yan uwa masoya Annabi Muhammadu alaihi salatu wa salam bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wa salam. An tsaya kan Mudrikata ai Iliyasa, yanzu za mu tashi kan Mudrikata.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Alakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
To idan muka duba za mu kamar inda wannan tsari ne na Allah, kuma ba ma annabi ba, duk wanda Allah zai zaɓa a cikin bayinsa yana fidda alamomi akan iyayensa don a san wannan daban yake, wannan Allah zai masa wata baiwa, zai mata wata daraja. To bare kuma iyayen sassala Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, iyayen sassala annabi ta fi sassalar kowa a duniya. Ba wanda Allah ya tsaro sassalarsa ake tafiya wance wane wance wane wance wane, tsarkin wane, tsarkin tsatsan wane, tsarkin mahaifar wance, tsarkin sai Annabi Muhammad shi kadai Allah ya wannan tanadin. Shi sa ka ji kullum in muka tashi a bayanan da ake yi na wannan kasin mai awa 500 tarihi na Annabi alaihi salatu wassalam. To kaga dole mu masu ƙaunar Annabi za mu ji daɗi, dan an ce kakkai alfahari akan komai, amma kai alfahari akan ƙaunar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Ka ce na fi ka, wannan ya ce kai ni ma na fi ka. To sai Annabi shi kaɗai za ka alfahari, alfaharin ya kai maka. Duk wanda za ka yi alfaharin soyayya da shi, ƙarshen mu'amala soyayya ƙarewa take. Amma in tema amfani soyayya Annabi a nan duniya, to a lahira ma sai tema amfani. To ka ji dalili. To wannan haske ya koma kan Mudrikata. Mudrikata kamar inda aka sani, wannan haske ya yi zuhuri a jikinsa, an gane lokacin da za a haife shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mala'ika Jibrilu ya yi shela a ina? A Makka. Ya ku mutanen Makka na gabas, ya ku mutanen Makka na yamma, ya ku mutanen Makka na kudu, ya ku mutanen Makka na arewa, an gane wani haske mai albarka matabbaci zai tabbata a wannan dare, rabonku ne Hashimawa. Haka aka ji an faɗa. Ka san shi wannan magana tashi tun kan a zo kansa ake magana Hashim. Ka san ko Allah ya ba karamar albarka yi ba. In bar da gidansu Annabi, waye kan a haifi mutum an faɗe shi? Ai ka san sai gidansu Annabi kan ka zo an faɗi sunanka, saboda mai wata daraja Allah zai baka. Ku zai mata ayi Mudrikata aka haife shi. An haifi Mudrikata, jama'an Maka ta fito, sai aka samu alama. Na rantse da Allah, idan Mudrikata zai shige ta bishiya, sai ji ta ce assalatu wassalamu alayka ya kiratullah. Sai waiwaya dama, iwaiwaya hagu, bai ga mai faɗa ba, ashe ganyen bishiya ne ike gaida mai hasken jikin Mudrikata ɗin. Kaji ba? In zai shige da dutse, katon dutse, da ya gangaro sai ji an ce assalatu wassalamu alayka ya safotullah. Mudrikata sai ya juya, ashe dutsen ne ike gaida mai hasken na jikinsa, shine fiyayyen halitta Allah, shine manzan Allah, shine Rasulullahi alaihi salatu wassalam. To dan Allah ka ji, bai fazo ba tukun ake gaisuwa ga ina tsatso, an ajiye shi a jiki, tun anan ake magaisuwa. Ne ko mamakin da nake yi ko duk malamai sun san wannan karatun.
Ƙara lafiya.
Amma sai a yi gum. Shi sa ka ji na ce ni faɗa nake, in dai na san daraja ta biyo ta kan Annabi, wallahi sai na faɗe ta.
Ƙara lafiya.
To me amfanin mu? To me amfanin mu kaga abu ka rufe? Annabi ko ka faɗa ko faɗa ba sai ya fito.
Gaske.
To kuma in ka gani ka ki faɗa, ka hanci addini.
Gaske.
Ba a ha'intar manzon Allah.
Sallallahu
Allah ya ƙyale. To ka ji dalili. To wannan ta sa mutanen Makka suka yi ta mamaki. Mudrikata ya je Ka'aba, Na gaya muku rannan duk gidansu Annabi Muhammadu, na rantse da Allah ba kafirai ba ne, ba mushrikai ba ne, ba su taɓa sujada ga gunki ba.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am. Gaskiya ne wannan.
Mutum ɗaya ne ya ɗan fituni kansa, shi ma daga baya ne. Ka san waye Abu Lahabi?
Na'am.
Na cikin tabbat yada Abi Lahabi wa tabba ma agana anu maluhu sai sala naran wa imra'atuhu fi jidiha.
Ba. Wa ma ka sam. Sadala. Amma da kullum masaj. La ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
To ya saki Annabi, Allah ya tsine masa albarka, Allah ya watsar da shi. Za mu zo kan tarihin, zaka ji yadda abin ya faru. Da kamar mutumin kirki kuma ya zo ya bata da Annabi. In ka bata da Annabi, da Allah ka bata.
Gaskiya ne wannan.
To yasa ka ji tsarin kuma da ka taɓa Annabi sai Allah ya tare masa. Wa zai tare ma kai?
Babu.
Na.
Ba ka da mai tare ma.
Babu shi.
Shi ko Annabi da
Sallallahu
Sallallahu alaihi
ina da Allah,
alaihi wasallam.
ba.
kaga magana ta ƙare.
Gaske.
To wannan ta sa ya je Ka'aba, gumakan da suka zuba a cikin Ka'aba sai suka rinka far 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 suna faɗuwa kif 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 kif. Kankace me? Ashe hasken Annabi Muhammadu shi ike dukan ƙirjin gunkin da yadda ka sai ka yuf ya faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka zo ka ce Mudrikata, me ka nan wajen? Sai ce zuwa ne fa in shige. Suka ce to ai sai ka zo Ka'aba. Ce ta gidanmu ce fa.
Gaske.
Ka ji ba? Ka'aban ma ta gidansu ce.
Na gode.
Allah gafarta mala. Ya gangara sai je tadda Lata. Lata da kaji ana faɗa da Uzza, to Latan ita da ita tsaye kauceciya yana shi yi ta faɗi, sai rinka jin kuka a ciki. Ka san aljana ce ta shiga cikin Lata da Uzzan ma. Za mu zo fatawul makata, ba zan bayanin ba, za ka ji.
Ƙara lafiya.
Na'am Shehu.
Eh, inda Annabi ya tura a jijjige Lata da Uzza.
Na'am Shehu.
Da aka buge su ba, Annabi ya ce na mai buge Umar, mai ka gani? Ce ba komai. Ce Lata tana ciki, je ka. Ka ji ba? To za ka ji yadda suka yi da Umar bin Khattab.
Na'am Shehu.
Eh, fata fata ya mata wallahi.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
An ce ba dukan aljini, ana dukan sama.
Allah ya ƙara lafiya.
Ga shi ya da ku, Annabi ya yi aike an je an daki aljanu kuma ya da ku. Ka ji ba?
Manzo Allah.
To Mudrikata sai ya samu haske, ya samu ɗaukaka duk inda ibi. Akwai wasu mutane a Najadu, sai wai ko rigima ta haɗa su da mutanen Makka, ran nan kawai sai ga Mudrikata ya to.
Na'am.
Suka ce wancan matashin kowa ya mu da kas, in an so mutanen Makka ma sun daki namu, in muka daki Mudrikata wancan, suka ce wancan mutum ban san shi ba, in muka dake shi mun ga abin da za a yi. To kuma ina ɗauke da kariya, yana ɗauke da tsaro,
Wane mutum?
Manzo Allah.
ina ɗauke da Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Wannan ya ɗauke da Annabi, ka iya dukan wannan?
Na.
alaihi mutum.
Ya gangaro su bakwai, kowa da tsabga Anas, kai ina za ka? Sai ce a gida. Suka ce to ai ba ka shige ta nan ba. Sai ce hanya ce ba, kuma hanya ta kowa ce. Suka ce malam yi mana shiru. Sai ɗaya biyo bayansa, ɗayan ma ya biyo bayansa, ɗayan ma ya biyo bayansa, su uku ga huɗu a gaba. Suka ɗaga sanduna za su dake shi. Sai ce to wai me kuke so ku yi? Suka ce duka. Sai sun kuya kai ce ku daka.
La ilaha illallah.
Da sun kuya haka, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
Malam ka riƙe Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka riƙe Annabi ka shafa algaba ta malam. Sun kuya wannan da ya suka ɗaga sanduna haka. Ba ya sun kuya ba? Me kwansu da kan sai kama dukan ƴan uwansu. Kan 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 ba shi kuke duka, mu ne. Hasken ya kora hasken.
Manzo Allah.
Kankace mai sai ga su huda sun guda ukun sun make guda hudun ga sa ƙasa. Sai ce ba ku da kyan ba zan tafi. Suka ce malam ya tafi kuma ba san haka kake ba.
Ƙara lafiya.
To yana ɗauke da hasken Annabi Muhammadu, hasken manzon Allah wasa ne?
Sallallahu alaihi wasallam. Na.
Allah gafarta malam. To wannan da Allah ya duniya dan shi ce ne ɗaya.
Ɗaya,
Allah ya ƙirƙiro lahira dan shi, ya ƙirƙiro tashin alƙiyama dan shi, ya ƙirƙiro siraɗin dan shi, ya ƙirƙiro aljanna dan shi, ya ƙirƙiro masu shiga aljanna dan shi, ya ƙirƙiro annaba dan shi, ya ƙirƙiro mala'ikun ma dan shi, ya ƙirƙiro aljannin dan shi, ya ƙirƙiro dukkanin malakutai dan shi.
biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10.
Ƙara lafiya.
Kuma a ranar na faɗa manzan Allah shine mai ranar.
Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai muna ji.
Gaske.
Na rantse da Allah aka zo ran alkiyama ko annan zaka gane Annabi annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, sallallahu alaihi wasallam.
Ai duk wannan faɗar da ake mutane suke ganin abu sai an je ranar.
Gaske.
Ka ga to wai ni mamakin da nake, in an ce Allah ya kirkira abu dan Annabi, to shi Allah me zai da ku?
Wallahi.
Babu.
Me zai ci da ibada ku? Me za ku yi wajen ibada Allah ya ƙaru?
Na fa.
Shi baya ƙaruwa baya raguwa. Ka ji matsarin Allah. Sai ce amma abin da za a riƙe a kama shi Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Shi sa wani sahabi Kuma dama suna daga cikin munafukai. Duk wanda ka ji an ce ma wannan munafiki ne a fada annabi ko, to akan annabi ne. In ya taba annabi take a nan za a yi ma fenti baki. An korar daga fada, sai dai annabi ce a kyare shi, la ilaha illallah ta yi masa garkuwa. Ya je can Busura suka yi ciniki da wani Bayahude, sai ce ya ba shi raƙumi guda 20. Ya ba shi raƙumai ya biya, ya kuma karɓar raƙumai 20 ya kuma biya. Ashe mayaudari ne. Sai da ya karɓi raƙumi 25 ya sai gudo. Dama ya ce da shi in ka je Maka ka ce a nuna maka gidan Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
ina wajen. Ka ji ba abin da ya ce. A wata ruwa aka ce a Madina aka yi, ice in ka shigo Madina ka ce a nuna ma gidan manzo Allah, za a nuna ma, za ka tadda ni a gabansa, ka san ko ba zan ci ma kuɗi ba. Ice haka ne. Ya yarda da shi ba Yahudan, kuma ba Yahudan yana bin addinin Almasihu. Ka ji ba? Ya kawo raƙumi 25 ya bashi. Shi sa ake so bakinka ka kame shi, kar ka sake in abi faɗo gidan annabi ka sa baki. In baka da ilimin abin ishiru, in baka da ilimi akan annabi ko abin da ya shafi annabi, to kame bakinka ka huta.
Kenan. Kenan.
Kaga wannan sai ya cinye wannan bai hude kuɗi kawai.
Na'am shi.
Na faɗi ruwa gida biyu, za ka je na tarabu.
Na'am. Na'am shi.
Da ibaga bai ba shi kuɗi ba, wata ɗaya, wata biyu, wata uku da suka yi shiru, sai ta kawai sai to Maka. Da izo Maka sai izo ike tambaya a wannan ruwaya.
Na'am shi.
A wata ruwaya sai ce da Allah ina a Madina, sai ce da Allah ina ne gidan wani a cewa manzon Allah? Suka ce ka zo, ai duk garin nan ba mai sunansa, kai duk duniya ba mai sunansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice to haka yake, aka ce ai ya fice haka.
Ya Muhammad. Sallallahu.
Kaga gida can, eh, kaga dogon dabino can a kwance, eh, wannan wacan can suke zaune a kai, to nan ne gidan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana zuwa, dama bai hude ne, sai ce da Allah yana neman manzo Allah. Sai aka ce yana cikin masallaci. Ka san ba yahude arne kafiri mushriki sai ya shiga masallaci, kaga da duk janaba ne jikinsa. Amma kai musulmi in kana janaba ba a ce ka shiga masallaci ba, sai ka tsarkake. Ka ji wani abu fa?
La ilaha illallah.
Saboda shi ana ganin kamar zai karɓi addini, kuma dama shi a najasar iki. Ina shiga igai da annabi, sai ga mutuminsa a kusa da shi. Dama ya ce in ka zo za ka samu. Ina zuwa su ce, ce annabin Allah, ni addinin Almasihu nake bi, ba addinin ku nake bi ba. Dan can wajen ma wannan addinin bai je ba. Busura kenan, sai dai muna jin labarinsa. Ka gane? Sai ce ya aka yi? Sai ce wannan na kusa da kai ya siya raƙumi na 20 ya biya, ya kuma siyan 20 ya biya, sai ya karɓi guda 25, ga lokacin da zai ban, lokacin ya fice ko ba kuɗi na ba ne. Annabi sai ce kai an yi haka? Ya Rasulullah an yi haka. Garin ya kai haka ba kyau ya dara, ba kyau hilaba. Sai ce ku je yanzu ka biya shi kuɗinsa, tashi ku fita.
Sallallahu alaihi Sallallahu.
Ka san annabi kwai adalci, ya iya shari'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san da kuɗin iya, to fita ka bashi. To ai ba wani abu za a yi ba, je ka ka bashi kuɗinsa.
Na'am.
Yana fitowa sai ce kai wannan annabin naku akwai adalci, in ji bai huda. Ban taɓa ganin mai adalci irin wannan ba, ba san rai.
Sallah.
Kai tsaye ce ka je ka ban kuɗi na. Sai shi wannan sabon sai ce ai ba ai mun adalci ba. Sai ce kai annabin naku ne bai mun adalci ba, ni kuma ka ga yanzu san sama nake.
Sallallahu alaihi
Sai na ji ya kwanta min a rai, saboda na ga bai so ka ba, duk alaƙar ku da shi ya bi gaskiya.
Gaskiya ne.
Sai ce amma ka bani mamaki. Sai ce ba wani mamaki, ya san halin da nake ciki. Shi yasa ka ji na ce kowane zamani da irin wannan fitinannin fa. Ka ji ba?
Gaskiya ne shi.
Da Allah sadda wannan maganar ya shiga fushin Allah ko bai shiga ba?
Ya shiga, ya shiga.
Ya shiga fushin Allah, ƙarshe ma ya zama kafiri. To ya ridda ai. In ka ce annabi bai da adalci, to ka ce Allah baka da adalci, Qur'ani ba adalci. To in Qur'ani bai adalci ba, Allah bai adalci ba, annabi bai, wa zai adalci?
Babu.
Akwai adali?
Babu.
Babu.
Babu wallahi.
To ka ji bayan da abi faru fa. Suka taho da shi can, sai ga Abubakar Siddiqu. Sai ya ce Abubakar wallahi kaji kaji. Yace to ya aka yi gun annabi za ku tafi? Yace Abubakar na je gun annabi. Ko da je sai ya ce in je in ba da kuɗin yanzu yanzu. Yace ah to ai shine zai ma magana ɗaya. Wa zai maka magana in bayan shi? Sai wannan bayo da ya ce to ai kai da kai wannan magana shi sa ya ce ma wannan annabin bai da adalci. Kai Abubakar ba sai kuka ba, ina tsuma kim kim idul kusa.
Ya rasa inda zai sa kansa. Suna gangarawa sai ga Umar bin Khattab. Sai ya ce a ice ya Umar, ice ya aka yi? Sai ya ce ko za ka sa baki ne? Ce me ya faru? Wannan mutum ne yake bi na raƙumi 25. Sai ce ga annabi, ai can za ku tafi. Duk duniya ba mai cewa ƙala annabi yana nan. Kana musulmi kuma? Sai wannan bai huda ya ce to ai da muka je gun su ya ce bani, sai ya ce annabi ma shi bai ma adalci ba, wai bai san halin da yake ciki ba, da kuɗin ko ba kuɗin. Umar ce annabin ne bai ce to kai aka yi haka, ce amma ban sani ba dai ko ka take wani abu. Umar da murmushinsa da komai ce to kaga kuɗin raƙuman nawa ne? Ya ce ashirin da bai ce ina zuwa. Sai ce ka gani ko taimaka mun zai, ashe takobi Umar zai ɗauko.
La ilaha illallah.
Ai ba a taɓa manzon Allah su bari.
Na.
Na rantse da Allah da Umar ya shiga ciki sai hawaye. Matansa mai ce ku ban takobi, yaƙi za ce yaƙi za ne. Ina fito ya ce kai annabin ne bai da adalci da ya taɓa aba fal, sai ga kafaɗa tana jale-jale a ƙasa.
La ilaha illallah. Mun gode.
Wancan ba yau da zai gudu, Umar ce kar ka gudu, kai ba ruwanka, ina ruwanka, mu da shi ne.
Gaske. Gaske.
Umar i kuma soka ma ita ana ya faɗi kirim, sai aka ɗauka Umar bin Khattab ya kashe musulmi, innan nafsa bin nafsi,
Inna lillahi.
rai in ya kashe rai a kashe shi. Kaji ba dama akwai yan munafukai, sai aka tafi gaba ɗaya gun annabi. Ana zuwa gun manzo Allah, annabi ce Umar karin yaya? Sai ce wallahi Rasulullah kawai kashe shi ne.
La ilaha illallah.
Umar kitabullahi qisas, ya ce ai na sani ai mun hukunci kamar yadda ne masa. To me yasa? Yace wallahi Rasulullah kawai kashe shi ne kawai, in mun je gaban Allah a rarrabe, ni in tafi gun Allah din, in mun je gun Allah a rarrabe. Ka ji masoya annabi, masoya manzon Allah kenan.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ba zai ja da annabi kawai a kashe ni, in mun je gun Allah ran alkiyama a tantance.
Kawai.
Bayan da za a yi wani mutum ya gaya ma magana mu ƙyale shi ba a yi shi ba.
Babu.
Ka ji ba ala gaba ta mala. To yanzu irin wayannan sabon ka yi wargi a gaban su yanzu in suna nan a yanzu wannan badakalar da ake wallahi sai yanka mutane.
Na. Sosai.
Kai ka taɓa annabi su ji ka a kunne ka faɗo wata kalmar da bai kamata ba, sadda zai sunkuru ije mu riƙe ka a gida ma an sani.
Gaske.
Ba a taɓa manzon Allah. Can ana ta wannan cuku-cukun kaza kaza, annabi kallo Umar ce to Umar sai a tafi kurkuku. Dama wani kurkuku aka yi ɗan ƙarami. An tafi da Umar sai ga Jibrilu, Allah ce da Umar. Ai Umar yayi gaskiya. Kuma yanzu Allah ya fara son Umar bin Khattab.
La ilaha illallah.
Kaji ba yanzu Allah ya fara son Umar don me ya so annabi? Ya kiyaye martaba annabi, ya kiyaye darajar annabi. Jibril ya aka ya ce ai wancan ya yarda, sai ya ce kai ba kai ma adalci ba. Da ya faɗi haka sai da Allah ya fusata. Allah da kansa fushi yayi. Kuma har yanzu Allah yana cikin fushi. Wannan idan abun nan Umar da ya kashe shi, jininsa hadarin kawai, damu hadarin, jininsa banza, ya mutu a banza. To a nan Jibril ya zo ce da annabi, Allah ya ce duk wanda ya gaya ma bakan magana ko i buɗe baki i zage ka, hukuncinsa ma kisa ne, kamar ya zagi Allahu ne.
Mun gode.
Yaya magana ba ta ƙare ba?
Allah ta ƙare.
To kai ka taɓa annabi a ƙyale ka waye kai? Na rantse da Allah ko wanzu ka zagi annabi ba za kwana a gidanka ba.
Gaske ne wallahi.
Sai an kashe ka kuma an ƙona gidan naka. Ba wanda zai hana ai wannan abu. In ka ga ba ai ba, ba ai ba.
Kawai.
Ka ji ba ala gafarta malam. Yana aka tattara shi, aka ma bar shi akan hanya. Annabi ya ce a je a yi rami a wajen, a tura shi, kowa kasa taɓa shi. Da mu za a ce ai annabi ya gaya bakan magana, kai akwai bala'i ma irin wannan, a ce ka buɗe baki ka gaya annabi wata magana mara kyau. Ka ji dan Allah fa malam. Aka yi katon rami, aka sa yara da itace, aka tunkuɗa shi, aka tunkuɗa hannun nasa da Umar ya falle shi. To tun daga nan fa sai na Umar kuma sai zama wani iri a fada. In za a yi magana to taka tsantsan ake. Shi da ya ce wallahi ba jira, ba ma sai mun gaya annabi ba, in dai muka bayanci kai abin dan cin fuskan mu ne, dan in ka taba annabi mu kaiwa.
Gaskiya ne.
Ce wallahi ba za mu ƙyale ka ba.
Gaske.
Shi zai iya cewa ai haƙuri, to kan ya ce mi hakurin sai mun kaddamas.
Kara lafiya.
To ka ji dalili.
Gaske.
Shi sa Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Shi sa su sabon manzo Allah sun fi kowa sanin haƙƙin darajar manzon Allah. Duk inda ya kai da sanin annabi ba kamar sahabbai ba, musamman wa'annan na fadas na kusa da annabin. Ba a taɓa ma'aiki gaskiya su ƙyale. To yasa aka ji ina cewa matasa a riƙe annabi, kar a yi wasa da annabi.
Ba a faɗan magana mara kyau akan annabi Allah ya ƙyale. To kaga wannan haske yana kan Mudrikata. Mudrikata ya girma, Allah ce Jibrilu a samo man matar da zai aura. Jibrilu kewaya ya samo mace, ice tsarki ya tabbata ga Allah, iliminka ya riga ni sani, wannan matar wani namiji bai taɓa yi haka ba, haka tana da tsarkin mahaifa. Magana ta ƙare, aka yi taro da yake in aka yi in Jibrilu ya wannan to kaucewa yake, sai Allah ya jefa musu yin auren su kuma. Ai dama haka ake karatun. To kaji kankace mai aka cika maka Mudrikata zai aure, an gane ɗan gidan wa, ɗan gidan Iliyasa. Kankace mai aka zo aka taro, aka yi ɗaurin aure, aka yi walima, har ma aka yi abin da ake cewa gamunan gamunan. Ka san gamunan gamunan?
Ƙara lafiya.
Ka san gamunan gamunan? Wai idan ango a mutanen Makka yi aure sai a ce gamunan gamunan. Wai an ce me gamunan gamunan, sai a ce yanzu zai sami 'ya'ya.
Na'am.
Shine gamunan gamunan ɗaya. Eh, gamunan gamunan.
Cikin yaya.
To kaji haka Allah subhanahu ta'ala ya sa albarka akan Mudrikata. Mudrikata kamar inda na faɗa suna karamomi da yawa saboda sirrin annabi, amma ba mu ɗauki karama ɗaya, dama ɗaya nake ɗauka.
Sallallahu. Allah ya ƙara lafiya. Na'am.
Wata rana Mudrikata yana cikin gida a zaune, sai aka zo aka ce Mudrikata ana buƙatar taimako a cikin garin Makka, kowa yana mai dirhami 5, mai dirhami 10, mai dirhami 20, an gane. Sai Mudrikata sai ce to me za a yi da shi? Aka ce ai da wane da wane da wane za a yi wa kaza, za a yi wa kaza. Aka ba irin taimakon da ake buƙata. Sai ce to ku bari sai an jima. Wallahi sai ji ana motsa jikinsa. Sai wajen hatifi ya ce karkace sai an jima, je ka bayan dutsen a baka baisin, ka ɗauko dutse na lailaye, in ka ɗauko shi sai ka sa shi a ƙirjin ka rinka haka, zai canja ya koma dinariya. Ka ji ba?
La ilaha illallah.
Yana zuwa sai ka dutsen irin ƙanƙaran nan fara, yana ɗauko sai ya rinka haka, sai hasken annabi Muhammadu sai ya rinka shiga abun, yana canja abun kala, kankace mai sai ga dinariya katuwa.
Sallallahu alaihi.
Annabi Muhammadu ai ba wasa ba ne.
Sallallahu alaihi.
Mudrika ta ce to ku zo gashi, aka ce to ai wannan sai ai mutum sama da 100 ma amfani da shi, 100. To haka annabi yake, baya zama a jikinka kai talauci, baya zama a jikinka kai tsaya, baya zama a jikin kai wahala. A'a, duk wanne irabu da kai sai ya zama wani. Haka Mudrikata yayi, mutane maka ta watsa wannan magana, ai ɗaukar wani dutse yana mulmulawa a jikinsa yana canjawa, sai gashi ya koma dinariya, sama da mutum 100 za su yi amfani da shi. Wannan ko mutum nawa za su yi abu? Mutum bakwai ne. Da aka ice to gashi nan aje ai, to ya za a yi ce a ku canja duk ku yi amfani da shi. Su ba shi baya buƙata, mai aikin ya gama aikinsa. Waye mai aikin?
Dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah ne alaihi salatu wassalam. To kaji Mudrikata ya girma, misali aurensa izo. Allah subhanahu ta'ala ya ce Jibrilu a nemo mace. Jibrilu ikewaya isamo mace. Tsarki ya tabbata ga Allah, iliminka ya riga ni sanin ta bai wakaci, tana da tsarkin mahaifa, namiji bai taɓa mata haka ba. Allah subhanahu ta'ala shi kenan, magana ta gama. Wannan mace an gane, sai hasken annabi Muhammadu sai koma kanta, an gane, sai ta haifa maɗa ana ce ma Huzaimata.
Na'am shi.
Huzaimata. To Huzaimata da za a haife shi, wallahi wani abu ne ya faru a Maka. ‘Ya'yan itatuwa na Maka duk sun ɗan Kudus Kudus haka, babu ma. Mutanen Makka hankalinsu ya tashi, fari ya shigo a wannan shekara ta Huzaimata. Amma saboda hasken annabi Muhammadu, Huzaimata izo kan dutsen Safa, ya dawo dutsen Marwa, ya komo dutsen Safa, ya dawo dutsen Marwa, sai zauna a nan. Sai an ce ya Huzaifata, ka kewaya cikin garin Maka, duk inda ka shiga albarka za ta zauna a wajen. Na rantse da Allah in yi kalli bishiya ko ba a sai ta yaya. Kawai kallon ta kawai aka sai hasken ije da ki ganyen, sai yaya bula bula su fito. To me arziki ne.
Annabi mai arziki ne.
Gaske.
Inda yake ba a talauci a gurin, inda yake ba a fari a wajen, inda yake ba a tsiya a wajen, inda yake ba a wahala wajen. Shi sa in ka dafa annabi ka sha, in ka riƙe annabi ka tsira, in ko annabi ya sille ma komai ma ya lalace maka.
Gaske.
Ya zo bishiyar da ba ta ‘ya'ya ma idan wuze mata ya zo ya dafa ta, maganar ta ƙare. Hasken in yi daki jikin icen sai a ga an girgiza ta kar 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 kar, sai ‘ya'ya peres, sai a taru kankace me, sai a ta ɗiba ana ci. Wannan ya zo ya ce wuze mata ai ma shashin mu ga can ana irin wannan abun. Da ya je kan ya je ma in yi kallo bishiyar da gairinsa, na rantse da Allah hasken ne yake fita, ya je da ki ganyayyakin yana duka sai far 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 sai ya fito. Ka ji fa yanda Allah yake taimakawa bayinsa saboda arzikin Annabi Muhammad, dan su gane wannan da zai fito mai arziki ne, wannan da zai fito mai albarka ne, wannan da zai fito mai daraja ne.
Sallallahu alaihi
Kuma mutane suna magana kan maulidi, ba na so in magana a yanzu.
Na'am shi.
Ka san dalili?
Na'am.
Allah ya magana haihuwar Annabi Musa a Ƙur'ani. Allah ya maganar haihuwar Annabi Zakariya na Annabi Yahaya ɗansa a Ƙur'ani.
Na'am.
Allah ya magana haihuwar Annabi Isa a Ƙur'ani mai tsarki. Mu sai Allah ya ƙyale mu. Ka san dalili? Su wa'ancan mutanen da aka yi maganar su ba a yadda mutanen su littafi ko kama ƙawa'idi ba. Baka isa ka wallafi littafi talifin ƙawa'idi ba, kamar ƙawa'idi ba ba zai yi ba. Amma al'umma Annabi Muhammadu sai Allah ya ƙyale mu ya ce to ga kunan gashi ko wallafi ɗin ma ɗufan mujalladai littattafai a kansa.
Sallallahu alaihi. Gode.
Ka ji ba? Saboda aka ce za a bayanin haihuwa annabi a Qur'ani sai ma ya zama duk Qur'anin bayanin sa ne.
Wallahi. Gaske.
To ka je kasuwa ka ce a baka sufulai na haihuwar annabi, na rantse da Allah ɗaya ne baka isa ka ɗauko su kasu gida ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Baka isa ba.
Wallahi.
Ɗuma ɗuman littattafai ba, mujalladai algafa ta malam ga suna an yi na ka je dai kasuwa ka ce da Allah duk littafin da ya bayanin haihuwar annabi ina son sa. A rinka kama sufuli sufuli mujalladai ɗuma ɗuma zuburi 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 zuburi. Baka isa wallahi aka tara su in an ce ka kan ka ɗora ma za ka ce ai ba za su je ba, sai za a ɗauko mota.
Ƙara lafiya. Gaske.
Duk na talifin haihuwar Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi.
Mu sai aka ƙyale mu, aka ce mu wallafa, aka yi tari bayan Allah na baya. Wannan fa da suke muga tsirari ne na yanzu, yan neman abinci ne, amma wai ba za a samu abincin ba sai an taɓa gidan annabi. Ba bala'i ba ne?
Wallahi.
Mun ga duk wa'annan annabawan da na faɗa ai suna da yawa Qur'ani, wannan Allah duk ya magana su, kuma duk mun ga maganar da Allah yi. Ba ga Annabi Isa ba dan Maryam, Allah bai magana haihuwarsa ba Qur'ani. Annabi Isa dan Maryam ma dan ya fito ma kaɗan kaji. Me ya faru? A Baitul Maqdisi akwai mace ana ce mata Hannatu, akwai mijinta ana ce mai Imrana. An gane? Matarsa ce, mijinta ne. Su suke share Baitul Maqdisi, a zuba ruwa a daro, a zuba a ƙoƙo, a zuba a masaki. Shiwa Imrana, mijin wa Hannatu. Hannatu nan sai ta samu ciki, sai ta ce ya mijina Imrana, ice na'am, ya akai? Ta ce abin da ke cikin nan na bai ubangijin Baitul Maqdisi. A lokacin ba Ka'aba. Sai cike innaki kadi'atu, ke kin yi kuskure ko ke mai kuskure ce. Ta ce ah, kuskuren me? Dan na bai ubangijin Ka'aba a ubangijin Baitul Maqdisi ɗana. Sai ce ai dai ƴaƴanki mata ne. Ta ɗauro wannan ma mace ce, mace bata yi kamar namiji, haka ma Qur'ani ya faɗa.
Gaske.
Ƙarshe ta haihu, ya ji kukan jinjiri, me kika haifa? Ta ɗaga kafar yarinya sai ta ce mace ce. Sai ce ai na gaya miki, kuma ga kin yi alƙawari kin ce kin bi Allah, shi kuma Allah baya raina abu. Ba dai ta ce shi ta bai ba, Allah sai ya karɓi kyautar Maryam ɗin. Bakwai ga wata ce to sai ki sa mata suna. Mai Qur'ani ce Maryam ta ce inni sammaituwa Maryam, haka Hannatu ta faɗa.
Gaske.
Ni na ambace ta da suna Maryam, ai la ai balaha, na so ɗa namiji amma macen ma ba laifi. Ka ji ba dalili? Macen ma ba laifi, Allah ya karɓa. To tsaya ka ji.
Na'am shi.
Wannan fa Maryam ce, Allah ya mata baiwa. Ko mu ba ma mun yadda, ko mun sallama mun yi tasalimi, duk abin da Allah ya ce ga baiwa za mu ce mun yadda da shi.
Gaske. Na'am shi. Gaske. Gaske.
Kuma za ka ji Annabi Isa kwaɗayin da ya agun fadar manzan Allah.
La ilaha illallah.
Annabi Isan kansa. Ƙarshen mu'amala menene ya faru? Maryam gata da ta samu kwana 40 a duniya rak, wancan baba nata Imrana mai share Baitul Maqdisi sai ya rasu. An gane?
Na'am.
Da ta shekara 2 tana gudu gab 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 an yaye Maryam, baba ta Hannatu sai ta rasu, ba uwa ba uba ita Maryam. An gane? To wannan ta sa Ruqayya matar Annabi Zakariya, babar Annabi Yahaya, sai ta zo, dama ƴan uwan, sai ta zo gidan ta tadda yarinya tana gudu ko ina, ta ce wannan fa? Aka ce Maryam kenan, yar gidan Hannatu, mareniya ce, ba uwa ba uba. Ruqayya, ko za ki ɗauke ta? Sai ta ce ah, in za ku bani rainon maraya ai daɗi ne da shi. Ta ɗauki Maryam ta goya a baya ta to tana gangarowa ƙofar gida sai ga Annabi Zakariya. Sai ce ke Ruqayya, wannan waya bayanki? Ta ce ‘yar uwata ce Maryam kenan, ‘yar gidan Hannatu, ba uwa ba uba, na ɗauko ta, mareniya ce, amma in kana ƙyamatar renon maraya mai da ita. Ce a'a, shayar da wannan yarinyar, ciyar da ita, tarbiyyar ta ma ni Zakariya ni zan yi. Shi sa Qur'ani sai ce wa kafalaha Zakariya, wanda irin Maryam ma Zakariya ne. Haka Allah faɗa a Qur'ani. Da ta shekara 7 Maryam sai ta daina cin abincin duniya. In kaga ta ci abinci daga Allahu abun yazo, amma ba a duniya ba. Maryam fa, Allah gafarta malam, kaji alaiha salam.
Na'am Shehu.
Wannan ta sa Annabi Zakariya sai ga kayan fawakiha, ababen marmari kala kala iri iri, na lokacin zafi sai ya gan shi lokacin sanyi, na lokacin sanyi sai ya ga lokacin zafi. Sai ya ce da mutanen gun da yake duk Yahudi ne da Nasara, an gane?
Na'am Shehu.
Shi ma Zakariyan ba Yahude ne. Sai ce kai, wannan yarinya yar amana ce, mareniya ce, wa yake kawo mata wannan kaya? Ba mu san da shi ba. Suka ce ya Zakariya, mu ma yanda ka gani haka muka gani. Sai ce na sa ku bala'i'a ku zama CID, ku zura ido, duk wannan ika ku riƙe min shi. To kuma Jibrilu ne yake zuwa.
Lafiya.
Kai ka riƙe Jibrilu, ana gaba ta malam.
Ya.
Jibrilu ya je tsuntsun ko su tufa, su ruman, su dabino, him izo bakin Baitul Maqdis ya ajiye mata. Sai ga Annabi Zakariya, sai ya ce kai, wa ka ga ya kawo nan? Suka ce ya Zakariya, mun sa idan, mun sa idan, wallahi mun kawai kayan muke gani, sai dai mu ga him an tara. Sai ce a'a. Suka ce to ka tambaye ta mana. Sai ce haka ne. Maryam ta to tana tafiya, ta hango kayan, dama ta zo ci take ta raba. Tana gangarowa, Annabi Zakariya sai ya ce ya Maryamu anne laki haza? Ba Qur'ani ne ya faɗa ba?
Gaskiya ne Shehu.
Maryam, wannan abincin daga ina? Qalat, sai ta ce huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Na'am.
Ta ce baban Zakariya, wannan daga Allah ne, Allah yana azurta wannan iga dama ba tare da an bincike shi ba.
Gaske.
A ce Allah ka bai wancan ba ka bai wannan ba, baya Allah haka. Duk abin da ya daidai ne, kai zaka iya kuskure.
Gaske.
Sai ce haka ne, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda duk iso ba tare da an bincike Allah ba, an ma hisabi ba. Da ta shekara 9 Maryam, an gane, sai jini ya zo mata na al'ada irin wanda yake zuwa mata.
Na'am Shehu.
Maryam fa can, Maryam da ta ga wannan jini hankalinta ya tashi, sai ta shiga ciki gun Ruqayya, ta ce ah, zo nan shiga ɗaki. Sai ta nuna mata yadda ake ta gyaggyara ta. Maryam sai ta fito waje, sai ta ji kamar an taɓa cinyarta. Ta ɗaga sai ta ga wani yanki, an ce auduga, an ce tsumma ne. Ta ɗauka ta katso jinin a hannunta, da ta sai koma fara kumfa tas, sai jini ya ɗauke, ba shi ba alamarsa. Jini ne koma kamar farin kumfa, kamar nono. Kaga za ta yi mamaki, ta ce ya mamaki, jini ya koma fari. Sai ta ji hatifi ya zo, Jibrilu, ya Maryamu, ɗebi ruwa ki wanka. Dandanan ta ɗauki masaki ta zuba ruwa, ta yi can gabas da Baitul Maqdisi, ta shiga kwari, ta ɓallo itatuwa, sai ta yi yan rumfa. Ta shiga, sai ta ji an ce ya Maryam, kakki sa hannu a cikin wannan daren, ɗauko ƙoƙo. Sai ta dawo Baitul Maqdisi, sai ta ɗauki ƙoƙon, alagafa ta malam. Tana ɗaukar ƙoƙo sai ta to da niyyar ta je ta wancan wanka, sai ta ji takas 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 takas, ƙasar gumma tana motsa, ashe Jibrilu ne ya sauka daga Rabbil Alamina. Tana waiwaiwa sai ta ga wani mutum, tana jin labarinsa ana ce mata ƙiya. Ƙa'ida in ya ga mace sai ya yi aure da ita tilas. Kaji ba? Sai ya kai mata kamu, ta doki hannunsa, sai ta ji ba hannu ba ne. Wannan izariya a kwarin, a'a, hankalinta fa ya tashi.
Sai ta ga wasu a can gude take so ta je ta nemi taimakon su, ashe su ma mala'ikun ne.
La ilaha illallah.
Kaji ba? Ta daba kirin ta ce kai, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, haka Qur'ani ya ce.
La ilaha illallah.
Ta ce kai, ina neman tsari a gun sarki na Arhaman daga sharrinka in ka zamo kai ne taqiya nan da ake labari. Sai ce a ba taqiya ba ne, inna ma ana rasulun rabbuki li ahab laki gulaman zakiya, ni ma'aiki ne tun daga ubangijinki na zo in baki da tsarkakakke.
Ƙara lafiya.
Qalat ta ce kai, anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wala aku bagiya, yaya da zai zamo a garin wajen mutum bai taba taba ni ba a duniya, walam aku bagiya, ban zamo karuwa ba. Me ya ce mata? Qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyun. Allah ya ce a gaya miki baki dan ba tare da wani namiji ya miki haka ba. Hayyinu shine dan kankanin doka a cikin hukuncin Allah. Kaji ba? Kuma ga ta a daji ba mataimaki. An gane, ta yi nan, ta yi nan, yayi nan. Dama Allah ya ce Jibril mun kirkiro Adam ba uwa ba uba da tabo. Muka kirkiro matarsa daga silin haƙarƙarinsa na ƙashi guda ɗaya. Dan Allah ya nuna ko da taɓon ko ba taɓon shi mai iya halitta ne. Ƙashi ɗaya ba, ya zama Maryam, ya zama Hawwa'a. Allah ya ce to za mu cika dokanmu, za mu bai Maryam ɗa namiji bai taɓa taɓa ta ba, za ta zo ita kaɗai ce, ba ya mata haka ba, ta zo da ɗa. Allah ce zan ba da aya, masu uwa da uba kuma za mu jefa musu mani, ta nan za a yau. Kaji ba? Sai ya ce mata wa iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu kana fa kana.
La ƙara lafiya.
Da izo ikama jelari ta ja ija ice in Allah ya kunta al'amari abin da zai ce da abin ga ruhin an bashi. Iska ce fa, iska. Allah ya ɗauka bai Jibrilu. Ya ce ka je ka busa, za mu canja iska ta koma jinjiri. Kai bar da Allah wa zai wannan? Mutane suna wasa da ikon Allah. In an ce Allah ya abu kaza sai ka rinka mamaki. To me abu mamaki? Ba kai bai kirkiro kai ce nema kaza, to wa zai ce a'a?
Babu.
Yanzu kalla Annabi Isa. Ka ji wannan halitta fa algafa duk a awa ɗaya akai. A awa ɗaya ta jinin, a awan ya ɗauke, a awan aka zo za a yi wankan ba a yi wankan ba. Jibril ya kama wannan jelar, fa inna ma yaqulu law kun,
La ilaha illallah.
ya busa, yana busa wannan wuri sai fita, idda ki tsakiyar ta tsakanin cinyoyinta, ta ji wani abu ya shige ta, an busa ta, yana shiga ta haka ta danki jikinta. Fa ja a hal makadu, take a nan sai ga naƙuda. Da awa ɗaya kai wannan, a awa aka ƙirƙire shi, a awa ake so a haife shi, a awa ake so ya wa'azi ya zama annabin Allah. In bar da Allah wa zai wannan hikima? Mutane suna wasa da ikon Allah. Kana Qur'ani, ga Qur'ani a hannunka ma baka ma fahimce shi ba. An gabanci Qur'ani duk wannan rigima ba za a yi da kai ba. To kaga can aya, kaga can ayar, kaga can waccan ma ka, to ba ya ishe ka ba?
Gaske.
Kai annabin ka ne ba za a yi ma abu ba? To haka ne mana.
Gaske.
Duk annaba mun ga yadda Allah ya musu, ya girmama su, ya ba su martaba. To kai annabin ka bai da wannan? Bayan an ce an tattara annaban gaba ɗaya a dunkule su guɗe 313 da 12 bar da shi annabi da 100,000 da 20,000 da 4,000. Na rantse da Allah aka tara su a buɗe aka ajiye annabi sai su zamo kamar babu da akwai.
Gaske.
Inda ba annabi ya musu rata a gun Allah kenan.
Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji an Allah ce da zan aiko shi kuna nan yaransa za ku zama.
Gaske.
To kai wannan ƙaramin matsayi ne?
Na.
A ce annabi da ya ga wancan annabi in da ya zo gashi shikenan annabta ka an ƙwace ka koma bafadansa dan aikensa.
Sai annabi Muhammad.
Yanzu kai banda annabuwa za a yi wannan?
Babu. Babu.
To kai annabinka ba zai daraja ba, ba zai albarka ba. To wallahi dole ne mutum ya tsaya ya nazari. Kaga baka akai ga ta cikin ya shiga faja a halma khadu, ba dan ma Qur'ani ne ke faɗa ba sai a ce rabu da su ƙarya suke.
Wallahi.
Duk da kamar irin wannan karatun ba ne.
Wallahi.
Kaji ba naƙuda ta zo mata sai ta daji ta sa hannu a tana ya rabbi mitu qabala hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ka san karatu tarihi yana tafiya da ayar Qur'ani. Ai ya rabbi din ba a cikin Qur'ani take ba. An gane?
Na'am.
Faɗa ta ne ya rabbi, ka gane ai.
Na'am.
Ya Ubangiji na, ya laitani na shiga uku wa kuntu nasiyan mansiya, ina ma in zamo matacciya a bar a manta da ni.
Mittu qabala hadha shine fa'idin.
Na'am.
Kafin a ce ga ɗa ba shi da uba, Allah ka kashe ni in huta. Ka ji ba? To ai ta mamakin take yi, a ga na ɗaya danan ya koma nan zubul zubul. Kuma awa ɗaya wanka ta zo fa aka sa ciki. Kuma daga wankan nan aka fasa wankan ba a yi shi ba. Kuma ga ciki ya samu, ka san ko dole hankalinta ya tashi. Jibrilu zo ce ya Maryam, ga kututturen dabino can, ki je ki jijjiga shi. Shekararsa 40 na rantse da Allah kututturen dabinon da mutuwa. Da ta dawa shi haka sai Allah ya raya shi. Karama gare ta, mu'ujiza ga Annabi Isa. Kamar da nake faɗa wannan akan iyayen Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk baka karatun yake.
Haka yake.
To dan Allah dan Annabi, kai annabinka ba zai wannan girman ba. Kuma duk ya fi wa'incan da ake faɗan nasu.
Yesu.
Ya fi su daraja, ya fi su girma, ya fi su matsayi a gun Allah.
Allah.
Eh, Allah gafarta malam, shi da shi Allah yake yi ma.
Gaske.
Kuma kayan an faɗa sai ka rinka jin wani abu a ranka.
Gaskiya ne.
Ka ji wani karatu ba da Allah dan Annabi. Ai ba a irin wannan. Ai kai munna ma za ka yi.
Mun gode.
Allah baka annabi gol demon lu'ulu'i.
Sallallahu alaihi.
Allah gafarta malam, ba sai ka rungume ba.
Gaskiya ne.
Wallahi haka akai. Dabinan tana dafa shi sai Allah ya raya shi. Shekara 40 da mutuwa dabinan. Ya sama ya sama ya yaya bula bula. Jibril ya zo bakin ya ce Allah ya ce fa kuli wa sharabi wa qari aina. Aya Qur'ani ce ki ci dabinan, ki sha daga dabinan, idin ki zai miki sanyi. Ta ga yaya bula bula da ta tsinki ɗaya ya kai dunkulen hannu, dabino ne. Da ta gutsura sai ta ji wani ruwa ruwa a jikinsa, ba ƙwallo.
Na'am.
Dan Allah ka ci. An mata wannan ne dan Annabi Isa. Ba dan shi aka yi mata ba?
Shi ne.
Akwai annabi ya mace ne?
Ba.
Ba ai babu.
Gaskiya ne.
Amma ta ci darajar ɗanta kan ya zo duniya.
Gaske.
To wane ne ba zai ci darajar ɗansa ba?
Wallahi.
Ko akwai shi?
Babu.
To kuma mutane kawai duk ga abubuwa algafa ta malam.
Gaskiya ne.
Ko da an zo an faɗa mu sai kawai ka gigice ka ɗimoce haka kawai.
Allah ya taya ma jagora.
Eh, shi sa to kaji kullum ina cewa annabawan nan ba alfahari ba, duk na san tarihinsu.
Na'am.
Wallahi duk na karanta tarihi su 25 na Qur'an nan, duk na san tarihinsu.
Allah ya taya ma. Allah ya taya ma jagora.
To da Allah dan Annabi, to ya mu annabinmu ya ninka su ya ruɓanya su ba iyaka.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Ta ci ta sha ta koma can, Jibril ya ce to ki ta ki je can ki dawo, ki je can ki dawo. Ta je tana tafiya tana dawowa, ita ba tsoro na tahihu ba, kuma a daji.
La ilaha illallah.
Can sai ta ji an kama mata nan da nan. Maryam ba da ta ɗaga rigarta saboda hankalin ta a tashe, sai ta ga wani yaro bature dogo kyakkyawa mai yawan gashi sulululub ya sauko ƙasa, ba jini ba mahaifa ba ruwa ba faya, kuma yana zuwa ƙasa sai miƙe tsaye haka.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Ya miƙe.
La ilaha illallah.
A'a, ga jinjiri da ta kalli fuskarsa sai ta ga gemu a nan.
La ilaha illallah.
Gemu ba ran da aka haife shi, ga saje ga gashin baki da ɗan abun nan, ya sunansa hana kare ko da Allah ka ji a ran da aka haifi Annabi Isa.
La ilaha. Allah Allah ƙara lafiya. Sallallahu.
To yanzu da mu Allah ya ƙyale akan Annabi Muhammadu ya ce faɗo wani abu bai faɗa a Ƙur'ani ba, na rantse da Allah waɗannan mutanen sai sun ƙaryata.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
To duk ba ga irinta ba.
Wallahi.
Yanzu kawai shikenan aka faɗi na Annabi Isa bare na manzo Allah.
Wallahi.
To mu wallahi darajar abin da Isa Allah ya ƙyale mu, Allah ya ga ya haskaka ƙirjinmu, za mu yi talifi. Duk malamanmu na baya sun yi talifin manya-manyan littattafai ɗuma-ɗuma, algaba ta malam. Yasa Allah ya ƙyale mu rawaici abin da zai faru. Kuma na ce sai mun zo haihuwar Annabi za ka ga wannan ya fara maulidi Allahu ne.
Eh.
Kuma zan faɗa in dai ba shi ya fara yi ba kakkarfa min asiri.
Allah. Allah ya taya ma. Allah ya ƙara lafiya.
Allah ka fito ka ce da ni dan me na faɗi wannan magana ne wa Allah ƙarya.
Gaske. Allah ya taya ma.
Me kun ci wanne wa Allah ƙarya? Ko wa Annabi ƙarya? Zan gaya maka in kana ce mana maulidi bid'a ne ran mi na ɓaci, to mu ne yan bid'a ba Allah ne dan bid'a.
Gaske. Ƙara lafiya. Allah ya
To shi ya nuna mana shi ya fara da maulidin ai ba dai a fara da abu shi ne to Allah ne ya fara da shi.
Allah ya taya ma.
Zan gaya ma ɗaya bayan ɗayan da Allah ya canja duniya. Duk wannan me muke sa a gun maulidi?
Gaske. Wallahi.
Yankuna ne fa da tabarmi, an gane, da kujeru da lasifikoki, ba su ba ne?
Gaske. Shi ne.
Me ake bayan wannan? A zo a faɗa halayensa da girman da Allah da martabar da Allah ya bashi, to za ka ji inda Allah shi ya fara yi.
Wallahi ba. Na shi.
Shi ya fara yi, ya za a yi?
Allah ya taya ma.
To yanzu wannan fa Annabi Isa ne Allah yake faɗan maulidinsa.
Wallahi.
Dan Allah ka ji wannan abu. Mutane ba su da fasaha karatu.
Wallahi.
Ai kamata a ce mu ƙara buɗe ƙwaƙwalwarmu. Eh malam, shi annabi ba a takure ƙwaƙwalwa a kansa.
Gaske.
To aka buɗa ma akan wani bare annabi wanda i gagari kaga ya gagari annabawa su gane shi, ya gagari mala'iku su gane shi, ya gagari mutane su gane shi, kai sahabbai ba su gano annabi ba.
Wallahi. Ɗaya. Biyu. Uku. Sallallahu alaihi
Kaga dai sun zauna da shi, ya zauna da su, amma wallahi ba su gama fahimtarsa ba.
wasallam.
Fahimtarsa ba, ba su gama sanin haƙiƙanin matsayin annabi ba.
La ilaha illallah. Sallallahu.
Ai ba zai ba Allah ji. To kaji ba wannan isan shi kawai Allah. Kuma wannan abun da Allah ya haskaka mana ya kamata musulmi ya tsaya ya nutsu.
Na'am.
I gano cewar annabin nan annabi ne, mai albarka ne, mai matsayi ne, mai daraja ne. Ka nemi Allah, ka nemi annabi ya baka albarka, kai tawassuli da shi.
Allah ya ba mu don annabi Muhammad.
To in annabi ya baka, to wa zai baka?
Babu.
To wallahi annabi Isa babarsa ta yi nan yayi nan, sai ya ce ya ummi hammalani ana waladaki. Baba ya haka yi mata ba dan jinjiri ba.
La ilaha illallah. Illallah.
Kai baba ɗauke ni, ni fa ɗanki ne. Jibril ya zama hatifi ce ɗauke shi, Maryam ɗauke shi, ba komai ɗauke shi.
La ilaha.
A'a, ta haifi yaro a ƙarƙashin ta ya fito, amma fa da gemu, da gashin baki, da saje, da hana ƙarya, idansa kar kai daga ganinsa ka san ba
La ilaha. La ilaha illallah. Allah ya
yaro ba da ƙarfi ala gaba ta malam.
Ya.
Ta sa ta rungume shi sai ta kifa fuskarsa a nan ɗinta, ita Maryam ta kifa shi a nan.
La ilaha illallah.
Sai Jibril ce Allah ce ki azumin magana da mutane, wato kar ki buɗe baki ki ce komai, wannan ɗan naki yau shi zai magana.
La ilaha illallah.
Kaji ba jinjiri ne, ki tafi da shi cikin mutanenki, kar ki zauna a daji Maryam. To ya zan ce musu? Ice ba ruwanki, ƙyale su da yaran. Ta sa ɗafa a nan, ta yafo mayafi ta to tana ɗauke da shi, haka ƙur'ani ya ce. Tana gangarowa dutsen nasaraniyatun, shi sa ake ce musu nasara, ai dutse ne. Eh, a tarihi dutse ne nasaraniyatun, kamar a ce dala, da an ganka ce wannan ɗan dala ne, sai ya zama ƙabilar su ake cewa nasara, asalin abun dutse ne. To wannan ta sa ƙarshe ta gangara, suna ganinta suka taso gaba ɗaya. A'a, ya uku ta Haruna, ma kana aboki imra a sau'in wa ma kana ummuki bagiya. Ya ƴan uwa Haruna gun ibada, wallahi babanki Imrana ba mutumin banza ba ne, shi ke share Baitul Maqdis ya zuba ruwa. Wa ma kana ummuki bagiya, babanki bata zama karuwa ba. Ya kika zo da ɗa? Ƙur'ani ce fa asharat ilaihi, sai ta haka, ku tambayi ɗan.
Ilaihi. Illallah.
Ƙalu suka ce a kaifa nukallu man kana fil mahdi sabiya, ya zami da zance da yaro a zanen goyensa, a zanen goyo. Annabi sai rinka haka, wai ta sake shi, ibada amsa, ta sake shi.
La ilaha illallah.
Ran da aka haife shi algafar ta mala, gashin kansa tun daga ganin gashin kansa har zuwa gadon bayansa, ikewaye gun gashin nan yana dukan dama dukan hagu, suna kallon abu dan tsiri a ƙasa, amma ga gashi yama yama. Izo tsakiya ita kigun, sai sanda ta liƙo, sai izaro kanta. Me ya ce? Qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan. Wa kawai sai kama wa'azi. Kaji ba? Ya kama wa'azi, yin wa'azi yake ta inda ya shiga ba ta ne yake fita ba. Suka zo ka ce Zakariya, dama Maryam kai mata aure ne? Ce a'a. To ka tambaye ta, ke Maryam kin aure? Ta yi shiru. Ina kika laɓe abin ya samu? Ta yi shiru. Zakariya yi mata magana. Ba a taɓa samu a duniya mace ta ciki ta haifi ɗa ba sai namiji ya zo gunta, ko a halal ko a haram.
Gaske. Taɓa ba.
Ka ji ba?
Gaske.
Farkon magana annabi Isa, ƙala inni Abdullahi, haka ƙur'ani ce, ni bawan Allah ne, atani kitaba, ya ban littafi, an gane, waje alnabi isan ya na annabi, ye mun umarni, ye mun wahayi, a tsaye da sallah, a tsaye da azumi, mutukar ina da in biyayya ga babata, ga ta inuna ta. Haka fa faɗa, in biyayya ga mahaifiyata. Haka ƙur'ani ya gaya mana cikin suratul Maryam alaihi salam. To dan Allah idan Maryam an mata wannan, yaya sai da Amina, yaya annabi Muhammad alaihi salatu wassalam?
Sallallahu.
Kamata ya mu rinka izina. Ka gani? Amma ƙarshe yanzu mu duk girman nan na annabi da muke faɗa, duk matsayin annabi da ake faɗa, tun daga baya ake faɗa darajar annabi, girmansa, matsayin da Allah ya bashi, duk girman da za mu faɗa ba ma shirka.
Gaske. Gaske.
Ka taɓa jin musulmi ya kalli annabi ya ce Allah ne, ko ya ce ɗan Allah ne, ko ɗan uwan Allah ne?
Na fa.
Bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, ɗan baiwa Allah ne, a fada Allah ba ka masa.
Mu haka muke faɗa.
Gaskiya ne shi.
To amma wannan fa da suka ga wannan fa Annabi Isa, me suka ce? Sai suka ce to Annabi Isa ya tambaya, ta ce ita namiji bai taɓa taɓa ta ba, kawai ganin ɗan tai. Sai gaya sai Annabi Zakariya ya ce to kun ji, kuma na yadda tana da baiwa, kuma yar baiwa ce, wannan ɗan kuma annabi ne, kun ji ma abin da ya faɗa. Sai suka ce to ai bata gane ba ne, ka ji ba? Daga nan kawai suka ce to tunda haka ne za su riƙe ɗan Allah. Sun san sun riƙe Annabi Isa ɗan Allah to zai cece su a gun Allah ɗin. Ƙur'ani ce sun ce inna Allah thalithun thalatha, haka Ƙur'ani ce, sun ce Allah Allah Isa Allah Maryam Allah. To mu ko duk girman nan na annabi ai ba ma faɗa masa haka, sai dai mu ji daɗi in ana faɗarsa, shauƙi ya ɗebe mu, jazaba, mu kuka, mu ƙara ƙaunarsa.
Gaske.
Su ko fa ba ƙaunarsa ma suke ba fa.
Wallahi.
To za a je ran alƙiyama za a ga yadda za a yi da Annabi Isa.
Ƙwarai kuwa.
Amma Annabi Isa wata rana ya je Rum, Italiya, shi da babarsa, yana kan dutse a tsaye, sai aka kewaye shi. Kawai a cikin littafinsa a Taura, Injila, ai ya ji inda Allah ya cewa ya ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ai wannan karatun ma yana cikin Injila, littafin Annabi Isa din, kuma ka gashi a Qur'ani, ya ti min ba'di ismuhu Ahmad, ice akwai annabi zai zo a bayana sunansa ma Ahmad.
Annabi Muhammadu ba.
Eh, kawai me Annabi Isa ya faɗa, an kewaye shi bai da mafita, ga makamai manya, sai an kashe shi. Sai ce ya rabbi samawatul arli bi haqqi Ahmad wa Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana faɗa haka, na rantse da Allah duk kwantar da su akai, sun fi su 200.
La ilaha illallah.
Sai ga sun kwanta, ya rinka bi ta tsakankanin su yana fita ya tafiyarsa. Annabi Muhammadu, annabi ya tawassali da shi, kai wani irin wawa ne?
Wallahi.
Annabi ya tawassali da manzo Allah, kai ka sai haka rinka wai wai Allah, to Allah naka ne ba na annabi ba ne?
Ƙara lafiya.
To Allah na annabi ne, annabi na Allah ne.
Gaske.
Ba ka ga sunansu ba? Wannan ya ɗau sunansa ibe manzan Allah. Na taɓa faɗa, ice arra'ufu, kai ma arra'ufu.
Gaskiya ne.
Sunan Allah ne fa arra'ufu. Allah ne arrahim, ce kai ma arrahim ne. Kaji ba? Allah ne al'awwal, ice da annabi kai ma al'awwal ne. Shi ne al'akir, ce kalla annabi kai ma al'akir. Shi ne azahir, ce da annabi kai ma azahir.
Allah.
Ka ji sunan nan ba?
Sallallahu alaihi.
Allah ne albaɗin, ce annabi kai ma albaɗin ne. To an san shi din? Ba ɓoyen ki a annabi?
Wane mutum?
Ka isa ka san annabi?
Wane mutum? Wane mutum?
To dan Allah dan annabi mai wannan martabar da Allah ya bashi, wancan fa Annabi Isa ne aka yi wannan. Ina tarihin Annabi Isa ya fi awa 10.
Allah ya ƙara lafiya.
In na ce zan ma shi gaba ɗaya da kiraye-kiran da inda ije da karamominsa da abubuwan da ya sai in baka awa 10 a kansa.
Allah ya taya ma.
Ka gani? Amma gashi Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, in ana faɗan na sai kaga mutane wai suna ɗan noƙewa, suna ka rasa mato wai su annabin nan ba sa son sa ne ko ba su yarda da shi ba ne?
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To shi kuma idan da za ka yarda da duk annabawan can kaf, ka je gun Allah da su, ka yarda da komai, sai ka je ba annabin nan, kaga wancan annaban tsine ma za su tsine ma albarka za su, domin jagoransu manzon Allah ne.
Sosai. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah shi ya sani. Kuma na taɓa faɗar wata magana, na jaddada ta, na kuma faɗarta, na ce kaf addinin Allah in kai tsara shi ka je wa da Allah ba manzan Allah, na rantse da zatin Allah sai ka zama wa qaddimna ila ma amalo min amalin faja Allahum haba'an mansura.
Tura.
Allah ya ce ina jagoran tafiya?
Allah ya ƙara lafiya.
Babu, magana ta lalace.
Gaske.
Baka da annabi, to me zaka zo da Allah shi?
Babu.
Sallah kai
Na.
a cikin sallah annabi ne.
Shi ne. Gaskiya ne.
A iƙama sai ka sa shi, kiran sallah sai ka sa shi, tayya sai ka sa shi, kuma sallah sai ya ce ga yanda za a yi za ta, in bai faɗa ba wallahi ba wanne sai sallah a duniya.
Dole. Sai shi. Sai shi. Gaskiya ne.
Sai annabi ya ce ga yanda za a yi sallah fa. Za mu zo kan sallar, sai mun yi mi'iraji mun dawo, an zo rabe-raben sallar, ka ji yanda ma sallar take.
Ƙara lafiya. Taya ma. Gaske.
Bala gafarta malam. To dan Allah dan annabi mai wannan matsayin in baka riƙe shi ba, so kake ka zama irin Yahudawa da munafukan Larabawa? Su ma duk ba su wannan kiyayya ba, ƙarshe ba ta koma kansu ba?
Ƙwarai kuwa.
Ko ta koma kansu ba?
Ta koma Na.
To kai ma kake so ka zama? Allah ya ma kyauta ya baka annabi mai tsada mai girma, saboda shi aka girmama ka.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Allah ka sa mu dace.
Amin.
Allah ka raba mu da tuntuɓe.
Amin.
To kaji, saboda haka wancan ɗa da ake ce mai Huzaifata, Huzaimata, an gane, Allah subhanahu wataala ya girmama shi da me? Da kyautar hasken annabi da aka ajiye jikinsa. Kuma na gaya mu karamarsa, ya girma zai aure. Allah subhanahu wataala ce Jibrilu a nemo masa mace. Jibrilu kewaya maka isamo mace. Abin da yasa bana faɗar tarihin ita matar, akan mazan muke tafiya, an gane?
Na'am. Na'am shi.
Saboda haka wannan ta sa in nemo mace. Tsarki ya tabbata ga Allah, ga mace, iliminka ya riga ni sani akan ta, baiwarka ce, namiji bai taɓa mata haka ba, an gane? Mata ya aure ta, hasken kyallin Annabi Muhammadu ya koma kan matarsa, an gane?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To kaga a nan idan mun duba za mu ga cewar wannan sassala ta haske da take shiga ta fita, ta shiga ta fita, Jibrilu fa ɗan aike ne na isamo matas. Kuma kalli Jibrilu, kalli girmansa, kalli martabarsa, kalli darajarsa, amma an shi kuma wannan abun da yake ya fi kowa jin daɗi Jibrilu.
La ilaha illallah.
Dan dai ya bi annabi labari da wannan, ya ce ai duk inda ka je sai mun nemo matas, duk inda za a saka ka.
La ilaha illallah.
Ka san shi Jibrilu ya fahimci annabi, amma bai gama sanin annabi ba. Na taɓa gaya muku wani karatu da kai ya tsawa a kansa.
Gaske.
Wallahi Jibril ne kawo aya: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Da ya kawo wannan aya ga annabi ya ce ya Rasulullah, ka riƙe? Wai annabi ke tambaya, ya riƙe? Sai annabi ce, Jibrilu, wa yake baka waye ne ka kawo? Sai ce a Baitul Izzi, sama ta ɗaya. Ka san shi annabi ba duk kai ne yake riƙe shi ba fa, wallahi ba duk kai ba ne yake riƙe shi a tauhidi. In aka shiga tauhidi ba a gane annabi. Ka ji ba? Jibrilu, ka taɓa gayan wahayi ka maimaita? Wa yake baka wahayin? Sai ya ce a sama ta ɗaya ne, Baitul Izzi, nan nake zuwa in karɓo. Yace a'a, a cikin gun waye yake baka kawo? Sai ce a Rasulullahi, a Baitul Izzi ne, akwai hijabai a gun.
La ƙara lafiya.
Hijabi to ya sani shi Jibrilu. Ai ba shi da Allah Allah yake cewa Jibril kaza ba, a'a, nan ake rafu-rafu suna ɗaukowa su kawo nan sai su ajiye a nan.
Na'am.
To bai san annabi kuma a tauhidi ko ina yana nan ba. Kawai sai annabi ce to ban aike ka, idan ka je ka leƙa, ka tona, ka hankata, ka yaya, ka gano wa yake baka wahayi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi bin Abdullahi Rasulullahi.
Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba?
La ilaha illallah.
Jibrilu ya je karɓo wahayi, sai tuno annabi ya ban sako, kuma in na saba masa na saba Allah, dan Allah ce wa di'ullaha wa di'ur rasula, in ba Allah in ba annabi, wa man yu'ir rasula faqad ba Allah.
Wa alihi wa Rasul. Sallallahu. Faqad Allah.
Allah ya ce wannan ibu wannan annabin, to ba shi ya bi annabin, ni Allah ne ya bi. To Jibrilu kuma annabi ya aike shi, ya san idan bai wannan aiken ba, kaga dai bai taba saban Allah ba. Na rantse da Allah akan aiken annabi in yaki sai Allah ya shafe daga cikin mala'iku, saboda kimar annabi ta wuce inda duk ƙwaƙwalwa take tunani, ta wuce duk inda kake zato ba.
Gaske.
Jibrilu ya koma wajen ya ce to Allah baka ce in tona in ga kowa ya gun ba, amma annabinka, ma'aikinka, yarjejjenka wanda ka fi so a fadarka ya ce in leƙa an ga wa yake ban wahayi. Ya rabbi ai mun afuwa, zan bi magana annabi. Jibrilu i canja kama a wajen, ya riko wannan hijabin da wannan hijabin, yana ya hayyu ya qayyimu ya hayyu ya kai, hankace hijabin, sai ya ga wani hijabin ya biyun wannan, ashe ma ba a nan ba ne. I kuma cewa ya rabbi, ya rabbi, baka ce in tona ba, amma annabin ka ce in leƙa, in tona, in hankata, in yaya, in gano wa yake ban wahayi. Ya rabbi, ka ce kuma bunsa bunka ne, in an saba masa an saba maka. Ka san Jibrilu dan fada ne.
Gaske.
Ya kama wani jamu, ya hayyu ya qayyimu ya hayyu ya qayyimu, ina hankacewa sai ga wani jabin ya ukun wannan.
La ilaha illallah.
Jibril sai ga alamar wani abu a wajen, sai ce to ko meye a nan yake, ko meye a nan yake. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah bin Abdullahi Rasulullah, dan gata a gun Allah, dan fadar Allah, wanda Allah ya fi sansa, Allah ya ɗau ilimi ya cusa masa a ƙirji, ya haskaka shi, shi kuma ya haskaka duniya, ya haskaka shi, ya haskaka lahira, ya haskaka shi, ya haskaka annabawa, Ya haskaka shi, ya haskaka manzanni, ya haskaka shi, ya haskaka mala'iku, ya haskaka annabi, annabi ya haskaka sama ta ɗaya, ya haskaka ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai.
Sallallahu sallallahu alaihi Gaske. Zalla. Gaske. Eh. Zalla.
Na rantse da Allah za mu zo mu iraji duk inda annabi shiga wajen ɗauka haske yake daga jikin manzo Allah.
Zalla. Sallallahu.
Ba dai annabi ɗau haske a jikinka ba.
Zalla.
Ya haskaka lahu da kalamu, ya haskaka alkursiyu, ya haskaka fadojin Allah, ya haskaka al'arshin Allah. In bar da annabi yake da wannan.
Babu.
Jibrilu ya ina hankacewa sai ga annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi akan wata kujera ta azurfa, ya sa alkyabba koriya an mata cin baki da gol, fuskarsa tana kyalli tana sheki wal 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 tadda fuskar Jibrilu.
Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi. Allah. Zalla.
Jibrilu alaihi salatu wassalam sai ya ga manzo Allah ne.
Zalla.
A'a, kawai ya riƙe jikinsa Jibril kam yana so ya jazaba shi ma.
Zalla. La ilaha.
To ya kalli annabi, iga kujera ta ci gago babba, amma ga annabi kawai haka da alkyabba. Algafatan annabi Muhammadu, ka isa ka san shi?
Wane mutum zai mutu?
Haba malam, algafata malam, Allah ka ba mu da annabi, Allah ka ba mu albarka annabi.
Amin. Tayawa.
Annabi da ya kama wannan hijabin da sai ya jefa.
La ilaha illallah.
Jibril ya shiru, ya sauko duniya, ya zo da wahayi, ya zo gun annabi Muhammadu, itar da annabi a zaune, ya ce assalatu wassalamu alaika ya habiballah, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah.
Allah. La ilaha illallah.
Sai ya ce Jibrilu ya aka ce Allah ne ce a ce kaza. Ya ce to yi ba da wahayi. Zai tafi sai ya ce Jibrilu zo mana, na baka sako baka ban sako na ba. Sai ya ce wallahi ya rasul, ni ma ban san ka ba, ni ban san haka kake ba, wallahi ko ina da kai, ko ina da kai.
La ilaha illallah. Muhammad. Gaske. Manzo Allah.
Sai ya ce a'a, ina saƙon. Ya rasul, ai mun afuwa, ai mun afuwa, za a yi mun, a yafe ni.
La ilaha illallah.
Jibrilu ba haba malam, ta ne ba ku san annabi ba.
La ilaha illallah.
Allah ya muku kyauta, ba ku godiya da kyautar da Allah ya muku. Allah ya ba ku kyauta ku kasa gode masa. Ka ji ba Allah gafarta malam. Ya ce ya Rasulullah, ai mun afuwa, wallahi ba wanda zai san ka to a halitta tunda ban gama sanin ka ba.
Gaske.
To tunda Jibril bai gama sanin ba zai san shi?
Babu.
Shi sa kake ganin wani karatun fa nake ce ma an nema kai tsawa yake, ba a iya ganewa.
Gaske. Wallahi.
To ka ji ba dan Allah dan annabi, ka je ka ɗauki Nurul Anwar fi haqiqati Muhammadu Rasulullahi, ka ga waye ma annabi.
Tayawa. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa da na so man ɗauko littafin, na rantse da Allah wani gun a karatun littafin a tauhidin annabi ka sai gane shi ba, amma sai dai kan da yake ɗaukar annabi zai ji wannan ma'aikatan ne.
Allah ya taya ma. Na. Wane mutum? Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taya ma.
Ah to yanzu misali ba mu baka wani ɗan misali, ai shi annabi yanda Allah ya masa kamar TV ne, wanda za a sa a can TV shi kaɗai zai maganas, amma duk duniya an kamo wannan za a gan shi. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Ba haka ba ne?
Gaske.
Za a gan shi a can, a gan shi a can, amma dai shi ɗaya ne asalin gashi. To haka Allah ya manzo Allah, duk inda ka faɗe sai ya je gun.
Manzo Allah. Gaske.
Ko ba ma annabi kawai ba, shaidan ma ba haka Allah ya ba. Duk inda aka yi fitina yana gun, sai an zo kan annabi sai a rinka dama dama ga karatu a fili. Ka zama dan zamani a karatu, wai za ta gayyar zamani wa nasu ta gayyaru.
Gaske.
In zamani canja mutane canja suke yi.
Gaske.
Ana buɗe kai a ilimi, Allah gafarta malam, sai ka daƙile shi guda. To ka ji ba annabi Muhammadu wasa ne, Allah gafarta malam.
Allah ya taya ma. Allah. Na.
Akwai wanda wayan an ce wai duk inda ka faɗa annabi yana nan sai ƙwallo sa rinka yawo. To me na yawo? Ga shedan ma duk inda aka yi fitina shi ne, ko ba shi ba ne?
Ƙwarai.
A haka ne ai.
Gaske.
Kuma kalli munkarin wani kirin su biyu ne a duniya, duk inda aka mutu sai sun je gun wannan sun tambaye shi. Kuma kalli Kano, ɗauki Najeriya, ɗauki Afirka, ɗauki duniya, duk inda mamaci mutu na rantse da Allah su biyu ne katal, ba ko bibi a su kaɗai biyu ne kan a duniya. Duk inda aka kai mamaci sai sun je kansa. Ya suke rarrabuwa. To ka kyala Allah da sha'aninsa. In Allah ya bai bawansa martaba ya bashi daraja, to ba ja Allah gafarta malam, dole kai wa Allah biyayya, kai wa manzon Allah biyayya. Kuma mu daɗin da muke ji, Allah subhanahu wata'ala ya yi mana alfarma, ya ba mu daraja. Alfarmar da ya mana, da ya ba mu annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Darajar da ya mana, da ya ba mu annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Girmama mu din da ya fito da mu al'umma annabi Muhammadu. Ba fa al'umma kaman mu, ba masu daraja kaman mu. Allah fa da kansa ya ce kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar.
Wata wani annabi. Gaske.
Ku al'umma annabi Muhammadu, na fidda ku a cikin mutane daban kuke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku kadai Allah ya da ku yi umarni da aikin alheri, ku hani da abin ki. Na faɗa. Na rantse da Allah, al'umman baya ba sa wa'azi.
Na'am.
Ka gane? Ba su da talifin littafi. Mu kuma kalli littattafan da duk in ka je kasuwa yanzu, ni na gaya ma wannan, duk kasuwar da ka je ka da littafi a zamanin annabi babu shi.
Gaske.
In wani ya ce da ka ce ƙarya yake.
Allah ƙara lafiya.
Waye ga malam, ina malam?
Babu.
Kai a gaban annabi ka ce malam ne kai?
Na, ne mutum.
Me za ka wallafa?
Babu.
Babu. Annabi annabi.
Annabi annabi.
To shine karatun, shine ilimin.
Gaske. Ya Rasulullah.
In malami ka zama, a bakinsa ka zama malami.
Gaske.
Ƙur'ani nasa ne, hadisi zancensa ne. To yaya? Akwai sama da wannan?
Babu.
To shi sa kake ganin shi annabi da mutane ma suna da ganewa. Ai Allah ya riga ya game mana komai.
Na'am.
Ya ɗau kyauta mai girma ya ba mu. Jibrilu alaihi salatu wassalam da ya kalli kansa a mir'ata mudubi, iga gwalagwalan da Allah ya tsara shi da shi. Kawai sai ya faɗi gaban Allah ya yi masa sujjada ta godiya da ake. Ya sallah raka'a biyu, aka ce raka'a huɗu. Na rantse da Allah kowace raka'a ɗaya goshinsa yana ƙasa, Jibril yana kira Allah sai da ya shekara 800. Shekara 800 ka lissafa mun sau huɗu. Goshinsa yana ƙasa yana subhana rabbiyal a'la sai da ya shekara 800 bai ɗago ba. Da takwas sai ya ɗago i koma shekara 800. I miƙe i kuma wata shekara 800 a sujada, i koma shekara 800. Ya zauna sai da yawan da raka'a sau biyu. 800 takwas kowace raka'a ɗaya ba sujada biyu ake ba? To haka Jibril ne. Da ya gama sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, nema godiya saboda kyautar da kai mun, ka kirkire ni babu ni, ka ban jagoranci, nema godiya. Allah a bayanka akwai wanda zai sujada irin wannan, ka karɓe ta kuma kamar yadda nema ɗin nan. Sai Allah ya ce akwai Jibrilu. Sai ce tsarki ya tabbata ga Allah. Wani mala'ika ne? Allah ce ba mala'ika ba ne.
La ilaha illallah.
Wani annabi ne? Allah ce ba annabi ba ne.
Gaske.
Wani manzo ne? Ce ba manzo ba ne.
La ilaha.
Ya ce to wanne ne wannan? Sai me ya ce Allah? Sai ce akwai al'ummar ƙarshe, akwai bawa na, ma'aiki na, jakada na, wannan nake jin maganarsa yake jin magana ta, wanda in ne fushi sama da ƙasa ba ta saukin shi kadai zan kallata an sauka akan fushi na.
Dan Muhammad. La ilaha illallah. Manzo Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ice to ba shi ba, al'ummarsa Jibrilu na rantse da zati na za su yi mun sujada a gabana. Sujadan ma Jibrilu tsaya ka ji, akwai tunani a sallar ce ne ɗaya, akwai ɗan soshe-soshe haka a sallar susa fa, akwai ɗan waiwai waiwai a sallar.
Ɗaya. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allah ya ce na rantse da zati na zan karɓi wannan sallar fiye da waccan kai mu.
La ilaha illallah.
Ya rabbi limaza?
Gaske.
Allah Jibril ce Allah saboda mai ice saboda haƙƙin Annabi Muhammad a waje na tare da al'ummarsa.
Sallallahu alaihi
Na girmama al'ummar satin da na bashi su, na ɗauke shi na danƙa shi a hannunsu. Ta ina? Na ce su riƙo da shi, su girmama min shi, an gane, su kiyaye martabarsa da darajarsa da alfarmarsa, wani ne a gona. To wannan ta sa na musu wannan matsayin, duk abin da suke sai na riɓanya mutu saboda shi. To da Allah wannan kyautar ba ta yi mana ba. Allah ya ma wannan kyauta. A ce Jibrilu ya sallah kowace sujjada ɗaya shekara 800, amma Allah ce ya fi santa ka saboda haƙƙin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan bai ishe mu aya ba, bai samu riƙe annabi ba.
Gaske. Ya isa. Mun gode.
Dan Allah, dan annabi, kai masoya annabi fa za mu zo wani go za ku ji yanda kuke.
Allah ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Eh, na rantse da Allah sai kaga ka bar komai ka riƙe annabi.
Gaske. La ilaha La ilaha illallah.
Za ka ji matsayinka a nan duniya in ka zo mutuwa, ka ji matsayinka a kabari in kana son annabi, ka ji matsayinka a tashin alkiyama, ka ji matsayinka yadda za ku haɗu da annabi Muhammadu a ranar, ka ga yadda annabi zai maka.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha.
Duk masan manzala fa ya san su, ya san su.
Gaske. Allah ya taya ma.
Ta mun gani hadisin Buhari da Muslim, idan ka ce assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, sai Allah ce habibi tashi, kalluwa ne mayammar da gaisuwa sai ya mayan maka annabi Muhammadu.
La ilaha illallah. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Su zo su rinka gaya mana wannan karatukan mamma ga su nan ba.
Gaskiya.
To mu annabi alhamdulillah ya mana komai, kuma shi yasa muke cewa Allah annabi Muhammadu kai mana albarka, annabi Muhammadu ka taimake mu, annabi Muhammadu da kai muka dogara, in kai mana Allah yayi.
Alhamdulillah. Yayi.
To ai shi yake Allah ya ce shi yayi.
Wallahi fa.
Wa zai yi Allah ya ce in ba annabi ba?
Sai da Muhammad.
Sai shi manzo Allah alaihi salatu wassalam. Shi sa a ran alkiyama wannan ayar da take wannan sura ta nan duniya ba a nan duniya take aiki ba, sai an je lahira.
Gaske.
Ka san wace ce? Ita ce wa duha wallaili iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka wala sawfa yu'dika
Ila ula. Rabbuka.
wala sawfa yu'dika wala sawfa rabbuka fatarda.
Rabbuka. Yudika. Tarda.
Eh, ka ji fa matsayin Annabi Muhammad, ba wanda Allah ya kalla ya gaya mai wannan Qur'ani sai manzo Allah.
Laisa. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da Allah ya rantse ice wadduha, na rantse da safiya, ai bai wasa ce. Wallaili, na rantse da dare, iza saja, in ya taro duhunsa. Saboda kafirai ne sai Abaja suka ce ai ga Allah nan ma ya rabu da shi, an daina aiko mar da Jibrilu. Dan Allah ya tabbatar wa da annabi magana zuba haka ba ne. Ya rantse da safiya, ya rantse da dare, tsakiyar dare. Ice ma wadda aka rabbuka wa maƙala, Ubangijinka bai ban kwana da kai ba, wa maƙalla ai bai rabu da kai, bai juya ma baya ba.
Waka.
Walal akiratu khairul laka min al ula.
Kai lallaka min.
Allah ya ce a gaya ma ya Muhammad, kaga lahirar da ya tanada dan kai, duk abin nan da ake ma a duniya ya ce sai da kai za a ibada, Allah ya ce wallahi a lahira sai kafi, sai an yi mamakin ka.
Sallallahu. La ilaha illallah.
Kaga dai komai za ka yi wa Allah sai da annabi.
Sallallahu.
In ba annabi, na faɗa na sake faɗa, ko ibada ce ba te ba, ƙarya kake ka bauta Allah ba manzon Allah, kuma ai bawansa ne.
Gaskiya. Ina. Gaske.
Amma Allah ya ce duk da wannan abun da zan baka a lahira tanadan maka ya fi na duniya. Ice kai wala saufa yu'dika rabbuka fatarda, Ubangijinka zai baka ibaka sai da kanka fatarda ka ce Allah to na yadda ba sha.
La ilaha illallah.
To annabi ko zai yadda masu ya gauta?
Ya.
Yasa in baka tani ƙaunar annabi Muhammadu ba, to magana ta lalace.
Gaskiya. Mun gode.
Shi sa ake so ko karatu kai ka buɗe karatun, ka tsaya ka nutsu ka ga me wannan karatu yake ne. Ai Qur'ani ai tadabburi ake cewa ai, ba kawai karanta ta ake a shige ba. Tsaya za ka yanzu wannan ayan na rinka faɗaɗa ma ita, na rinka buɗa ma ita, ina buɗa ma ita duniyar, in je in buɗe ta lahirar da kyautar da Allah zai bashi. Kaji Allah ya ce zan baka kyauta, sai ka yarda da kanka. Allah ya baka abu ice sai ka yarda. Ka ji ba?
Sallallahu.
To dan Allah mai wannan matsayin, dan Allah dan annabi, Allahu ne fa yake magana da shi a Qur'ani, yake cewa ga abin da zai maka. To kai in ka ji wannan ma, in mai hankali ne kai, wu za ka yi ka riƙe annabi, ka ce to ga madafa fa, ga majingina, ga maraɓa, ga mafaka.
Na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah. Allah ƙara mana son annabi. Ƴan uwa, wannan kaset muna yin sa ne dan masu ƙaunar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Awa ɗai ɗai ɗai, awa 500, kuma gashi ana sa shi.
La ina nufi.
Alhamdulillah.
Gaske.
Allah ƙara annabi wasila da fadila fil janna.
Amin.
Alfarma annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda kamar soyayya annabi, a riƙe annabi, a riƙe annabi, ka ai wasa da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Duk wanda zaka ji ya zo zai wata magana akan an tashi ka rabu da shi.
Gaske.
Kada ka je bala'in da ya same kai ma ya zo ya same ka. An gane ai. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Mai salati ga manzo Allah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. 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 Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin.
صلى الله عليه وسلم.
Lafiya.
آمين آمين.
Mai Madina.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.